Nan kuma daga ɓangaren lafiya, lokacin sanyi wato lokaci ne da iska take kaɗawa, kuma iskar tana ɗaukar ƙura tare da haifarwa da mutane matsala, musamman masu fama da wasu cututtuka waɗanda ba sa son ƙura. Ƙurar da iskar ke ɗauke da ita wato za ta iya cutar da mutum yayin da yake shakarta. Abokiyar aikinmu Humaira Tijjani ta haɗa mana rahoto a kan wannan matsala.
Iska takan bushe a lokacin sanyi, wanda hakan ke sa ƙura ta yawaita a cikin gida da kasuwanni da guraren aiki. Sai dai masana kiwon lafiya sun bayyana cewa wannan ƙura na ɗauke da ƙwayoyin cuta da ka iya haifar da matsalolin numfashi. Kan wannan batu ya sa muka ji ta bakin wasu daga cikin mutane, inda suka bayyana hanyoyin da suke bi wajen kare kansu daga kamuwa da cututtukan cikin ƙura.
Saboda lokaci ƙura din yanzu ina share gidana, da sau ɗaya ne nake share, yanzu na share goge ya fi sau uku a rana ɗaya. Ko wuri abinci na, ina share, ina kula da yayana da face mask da nawa, shi yasa ba sa rashin lafiya a lokaci ƙura din.
In zan taho kasuwa ma ina shan wahala sosai, in sa abu a fuska na, in sa rigar sanyi, ina sa wajen riga uku ma ni a jikina. Saboda ni ban son sanyi a rayuwata. Ba ma jituwa da sanyi. Ko da mun zo kasuwa muna shan wahala, sanyi, kayan mu duk suyi ƙura, duk mu kaɗe mu ma kanmu muyi ƙura. To saboda haka muna shan wahala sosai, kuma ga ina da matsalar mura, yawan mura sosai.
Ko da zan fito ko a mota ne ko a mashin, nakan iya samun face mask na sa a bakina. Sannan idan na zo shago nakan iya samun waje irin da ƙura haka in sa a goggoge, a shashshare saboda ɗaukar cututtuka. Shine dai yawanci gaskiya abin da mutum ya kamata ya yi domin ya kare kansa daga ɗaukar cuta a lokacin sanyi.
Ina amfani da face mask. Face mask sannan duk inda yake da ƙura bana shiga.
Dr. Jamilu Ahmad, ƙwararren likita daga jihar Zamfara, ya yi mana ƙarin haske game da cututtukan da ake iya kamuwa da su sanadin shaƙar ƙura da kuma hanyoyin ƙauracewa kamuwa da su.
Akwai tari, akwai ciwon da ake kira pneumonia, wato ciwon sanyi wanda ke riƙe haƙarƙari, da kuma sauran cututtukan da Bature ke kira respiratory tract infections, waɗannan cututtukan da suka da alaƙa ko suke kama numfashi, kamar waɗannan lissafa da kuma waɗanda wasu da ban lissafa ba. Haka kuma wannan lokaci na sanyi yana haifar da yawan bushewar fata, akwai kuma yawan bushewar leɓe, kuma har leɓe ya tsatsage, ƙarshe mutum sai ya kasance jini ya masa zuba a leɓe, sai ya ta amfani da wasu abubuwan na daban-daban. Haka kuma wannan lokacin na sanyi yana ƙara yaɗuwar tashin asma, wanda mutane suke da asma suke ya zamanto suna asthmatic conditions, to wannan ƙurar da ke tashi idan suka shaƙe ta sai ya kasance asmar su ta tashi, kuma sai ta musu lahani ko kuma ta musu illa sosai fiye da wadda ba wannan lokaci ba. Mutane da yawa waɗanda ba su da asma, amma lokaci irin wannan ya zo su za ka ga asmar su ta tashi. Haka kuma akwai ciwon da ake kira ciwon tari ko kuma in ce cough, wanda duk da dai tari shi kan shi ba ciwo ne mai zaman kansa, alama ce na ciwo, amma da dai kaga mutum na yawan tari a wannan lokacin, to tabbas akwai shigar ƙwayar cuta da ake kira virus ko kuma bacteria a cikin jikinsa.
Ana ɗaya daga cikin manyan abubuwan da ke jawo matsalolin numfashi a lokacin sanyi, inda ya ce idan mutane suka kula da tsaftar jikinsu, su kuma riƙa amfani da takunkumi, sannan su kiyaye yanayin gidajensu, hakan zai rage yaɗuwar cututtukan. Humaira Tijjani Abdulkadir a labaran Muhasa daga Kano, Najeriya.